Daga ran da ka ji an karanta a cikin Alkur'ani abu kaza sabon Allah ne, ko ka ji a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam abu kaza sabon Allah ne, kai kuma sai ka ga abin yana baka sha'awa, to wannan tarkon ka fada cikin ta. Jama'a, mun fahimta? Abubuwa guda biyu Allah ya gargaɗe mu. Fala taghurrannakum alhayatud dunya, kar ku bar rayuwar duniya ta ruɗe ku. Sai ce wala yaghurrannakum billahi algarur, kar ku bar mai rudi ya ruɗe ku, shine shedan, ya raba ku da Ubangijinku. Saboda haka duk abin da za mu ambata, yan uwa, game da abin da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka nusar da mu cewa wannan makirci ne irin na shedan, wannan hanya ne na shedan, yaudara ce irin ta shedan, rudi ne irin na shedan, mu yi ƙoƙari mu sa ido akan wannan hanyar, domin hanya ce da za ta iya kai ka zuwa ga azabar Allah. Lokacin da Allah ya tsine ma shedan albarka, ya nesanta shi daga rahama, ya kore shi daga cikin aljanna sanadiyar kin yin sujuda ma Annabi Adam alaihi salatu wasalam da Allah ya bashi umarni. Allah ya ce, ya Iblisu, malaka Allah takuna ma'as sajidin, me ke gare ka, meye dalili gare ka da baka zam tare da waɗanda suka yi sujuda ba? Kala, sai ya ce, lam akun li asjuda li basharin, ba zai yiwu gare ni na yi sujuda wa mutumin da li basharin khalaqatahu min salsalin min hama'in masnun, ga mutumin da kai shi da busasshiyar tabo ba. Yace ba dan yi ba, ba dan yi ba. Qala fakhruj minha, Allah sai ya ce mashi dan to fita daga cikin aljanna, fa innaka rajim, ka zam jefaffe, tsinanne, la'ananne, wadda aka nisanta shi daga rahamar Allah. Wa inna alayka la'anata, sannan la'anar Allah ta tabbata akan ka ila yawmiddin, har zuwa ranar alkiyama. Fa inna alayka la'anata ila yawmiddin, la'ana ta tabbata akan ka har ranar alkiyama. Qala rabbi, sai ce ya Ubangiji, fa anzirni ila yawmi yub'asun, Allah to kamun jinkiri mana zuwa garan da za a tada bayi zuwa ranar alkiyama. Jama'a, ni muna fahimta? Allah ya yi fushi, ya tsine mishi albarka. Ka dubi faɗin rahamar Allah, maimakon da aka bashi dama ya ce Allah na tuba zan gyara, sai abin da ya roki Allah kawai ce a bashi lokaci a ja rayuwarsa har zuwa ranar alkiyama. Kun san dalilin da ya sa yi wannan roƙon? Saboda ni ne da kai da ke. Ba ya roƙi waɗannan dogon rayuwa ba ne, a'a, don wani dalili, sai kawai don ya samu dama akan bayin Allah. Kala rabbi, ya ce ya Ubangiji, fa anzirni ila yawmi yub'asun, Allah ka jinkirta mini zuwa lokacin da za a tada bayi. Kala fa innaka minal munzarin ila yawmil waqtil ma'lum, Allah ya ce kana daga cikin waɗanda aka jinkirta maka, an barka, an barka, ila yawmil waqtil ma'lum, har zuwa ga lokacin nan sananne, shine lokacin da za a yi tashin alkiyama. Kala rabbi, sai ce ya Ubangiji, bima agawaitani, Allah saboda taɓar da ni da kai, tsine mini albarka da kai, nesanta ni da rahama da kai, la uzayyinanna lahum fil ardi, zan kayatar da kafirci da sabon Allah wa bayinka a bayan ƙasa, wa la ugwiyannahum ajma'in, zan halakar da su baki ɗaya, illa ibadaka minhumul mukhlasin, sai dai bayinka keɓantattu nagartattu su ne kawai da su tsira. Jama'a, muna ji? Kala rabbi, ya ce ya Ubangiji, bima agawaitani, saboda la'ana na da taɓar da ni da kai, la'uzayyinanna lahum fil ardi, zan ƙayatar musu da sabon Allah a bayan ƙasa, wala ugwiyannahum ajma'in, sannan zan halakar da su na batar da su baki ɗaya, illa ibadaka minhumul mukhlasin, wadda kawai zai tsira daga cikin su bayinka keɓantattu masu ikhlasi, masu yin abubuwan su don Allah. Mun ji abin da ya faɗa? To mu ɗauki wannan gaba, bima a gawaita ni la'uzayyinanna lahum fil ardi, zan kayatar musu da sabon Allah. To yana daga cikin hanya mafi haɗari da shedan yake amfani da shi na yaga ya taɓar da kai ko ya taɓar da ke, shine abun da yake sabon Allah ne, shi kuma ya mayar maka da shi abin burgewa ne, abin ban sha'awa ne. A gaba ga Allah ya faɗa, la uzayyinanna lakum fil ardi, duk abin da baka so, ya gaya ma Allah, duk abin da baka so to zan gyara abun na kayatar da shi a wajen su, su kuma ya zama wannan abun suke so. Daga ran da aka ce maka abu kaza Allah da manzon Allah sun hana, abun ba kyau, kai kuma kaga wannan abun na baka sha'awa, wallahi wannan tarkon ta kama ka. Ɗaya daga cikin hanyar da zai zo ne ya kawo maka farmaki da nassin Qur'ani shine kiɗe-kiɗe da wake-wake. Wastafazis man istata'ta minhum bi sautika, karibata Ka ja hankalin duk wanda ka samu dama a kansa daga cikinsu da sautinka, wa ajlib alaihim bi khailika wa rajlika, sannan ka yi gangamin dakarunka mahaya da wadda suke ƙasa akan duk wadda ka samu dama a kansa. Dakarunka mahaya, dakarunka na ƙasa, wa ajlib alaihim bi kailika wa rajlika, ka kawo musu farmaki da dakarunka akan duk wanda ka samu dama in ya biye maka. Wa sharikum fil amwali wal aulad, sannan kai tarayya da su a cikin dukiyarsu da 'ya'yansu. A ci haram, a ci haram, a ci riba, a ci riba, a yi ƙwace, a yi fashi da makami, a yi karuwanci, a nemi kuɗi, a yi duk abin da za a yi na sabon Allah a nemi kuɗi. Duk na daga cikin hanyar da shaidan ya shirya zai zo maka ta wannan hanyar. Ka dubi lissafin abubuwan da shaidan ya jero. Idan ka tsallake wannan, akwai wannan a gabanka. In ka tsallake wannan, akwai wannan a gabanka. In ka tsallake wannan, akwai wannan a gabanka. Yace ka yi tarayya da su cikin dukiyarsu da 'ya'yansu. Wa iduhum, ka yi ta musu alkawari. Nan ma Allah sai ya ce wa ma ya'iduhum shaytanu illa gurura. Allah ce duk alkawarin da shaytan zai musu, wa ma ya'iduhum shaytanu illa gurura. Allah ce duk alkawarin da shaytan zai musu bayi, Allah ce shi alkawari ne na ya ruɗe su. Jama'a, ni muna fahimta? Ka ɗauki waɗannan gaɓoɓin daki-daki, kowace gaba kuma ka kalle ta da yadda ya yi alkawari, ya yi rantsuwa a gaba ga Allah zai bullo ma ɗan adam ta fiskoki daban-daban. Me yake so ya ribata? Allah ya ce kawai ya ga ka zama ɗan wuta, kawai ya ga ka zama ɗan wuta, kawai ya ga ka zama ɗan wuta. Duka ayoyin nan guda biyu, ku kalli ƙarshen su. Allah sai ya ce wa ma ya'iduhum shaytanu illa gurura. Allah zai ce duk abin da shaytan zai alkawarta maka ko ya saka maka, Allah ce zai saka maka ne na rudi, yadda zai ruɗe ka ya batar da kai. Allah ce zai dinga musu alƙawurra daga kaza zuwa kaza, daga kaza zuwa kaza. Ya iduhum wa yumannihim, zai dinga sa musu burace burace. Allah sai ya ce wa ma ya'iduhum shaytanu illa gurura. Duk alƙawarin da shaytan zai yi wa bayi, Allah ya ce alƙawari ne na ya ruɗe su. Jama'a, muna fahimta? Duka waɗannan ababa da Allah ya ambata mana a Suratul Nisa, Allah ya ambata mana ne don ya zama izna gare mu. Ai ba a gabanmu aka yi wannan abin ba, amma wani tarko ne na sharri wadda zai yi amfani da shi wajen halakar da bayin Allah. Allah sai ya sanar da mu ga abin da shaidan ya faɗa a kanmu da kuma irin shirin da ya yi a kanmu domin halakar da mu. Jama'a, mun fahimta? A can Suratul Isra'i ya ce ma Allah, qala ara'aitaka hadha alladhi karramta alayya.
هذا.